واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أحبتي في الله، a gurguje wannan huɗuba tana magana akan darasussuka da za mu iya ɗauka a cikin yaƙin da ake yanzu a garin Gaza, Tufan al-Aqsa, the Tsunami of Aqsa. Hakika wannan al'amari ya kasance a 7 ga watan Oktoba da ya gabata a wannan shekara. Wannan hari da aka kai wa ƙasar Isra'ila ya bar wa Yahudawa, ya buɗe musu wata ƙofa sabuwa da shafi sabo wanda za su gane jiya ba yau ba. Idan ya kasance mutanen da ake wulaƙanta su ba su da iko su sa loma a bakinsu sai Isra'ila ta yi ta ba da izini. Ba su da iko su sha ruwa sai Isra'ila ta ba da izini. Ba su da iko su je neman magani. Mutum da garinsa ba shi da iko ya fita. Abin takaici, a inda PLO take aiki wajen Sayyid Mahmud Abbas, shugaban Falastinawa. Abin takaici, abin kan zubar da hawaye. Wannan ɗan adam, Allah shirye shi, Allah shirye mu. Turawa sun musu wayo, sun musu wayo, suna ba su mafarkin ƙarya, za a ba ku ‘yanci, amma ƙarya suke musu. Suna ganin sun samu ci gaba, suna samun nasara, an ba su 'yan sanda don su kare ƙasarsu. Amma ku sani, wannan makaman ba makami ba ne wanda zai kashe mutum. A duk lokacin da Isra'ila za ta shiga cikin garin Ramallah, sai ta gaya wa 'yan sandan Falasɗina a kulla ga ɗaya a waje. Haka za su koma sum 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 sum, su koma cikin gida su ɓuya. Ga su da bindigar, ga kayan 'yan sanda, kayan 'yan sandan su ba ya fi na Najeriya. Kama kayan 'yan sandan da ne mai irin kayan bulletproof da abubuwa, da irin safan nan ta hannu da ta kafa da ta gwiwa, inda in ka faɗi baka dauje ba. Allah kiyaye. Mu ga 'yan sandan mu, Allah ya gyara musu tsarin su. Kaga ɗan sanda daga shi sai yadi, in ya faɗi ya dauje, ya ji ciwo, ya kakkare. Amma su an samu musu irin wata roba a nan, roba a nan, roba, yadda in sun faɗi ma sai ikon Allah. Da kayan kariya. Sojojin Falastinawa da 'yan sandansu masu kare Falastinawa sun bi 'yan sandan Nijeriya. Ba su da mai, ba sa noman arziki, sai dai taimako. Muna noma, muna da gas, muna da mai, amma mun kasa taimakawa 'yan sandanmu da suke ƙoƙari suke kare 'yan Najeriya. Abin takaici kuma ka ga alƙali da ɗan siyasa, idan ya ga ɗan sanda kusa da shi sai ya ji daɗi, zai kare shi. Ba da kayan kare kansa, akan me zai kare ka? Ahibbati fillah, a ce da Falasɗina ku gudu, 'yan sanda ku gudu, Isra'il za su zo su kama 'yan garinku, musulmi 'yan garinku, ku shiru hannunku a haka. Wani 'yanci ne wannan? To wannan al'amari ya sanya Isra'ila al'amarinsa ya birkice, hantarsa ta kaɗa, suka tsorata. Ba wani soja a cikinsu wanda bai tsorata ba. Har Netanyahun kansa hankalinsa ya tashi. Ba su taɓa mafarki, ba su taɓa zato ba. Ahibbati fillah, idan kullum muka ce muna tare da mutanen Gaza da Falastinawa, ba muna nufin cewa idan rocket na Gaza ya kuskure ya faɗa kan mutane da ba san hawa ba san sauka ba, mun yadda da wannan ba, mun yadda da wannan ba. Ba ma goyon bayan kashe mata da yara wanda ba san hawa ba san sauka ba. Amma duk wanda yake ya ɗauki makami so yake kashe Falastinawa, ya ƙwace abin da Allah ya ba su, kuma ya hana su haƙƙinsu, wannan muna marhaban da da shi. Duk wanda ya ɗauka cewa Falasɗin tana zubar da jini, to wallahi ya kuskure. Ya sani cewa Falastinawa jinin da ake zubarwa ba zubarwa take ba, sai dai tana ba wa ƙasashen musulmi da ba su da jini, ba su da laka, ba su da motsi. Larabawanmu, Allah shirye su, Allah shirye mu, ba sa motsawa. Ina Iran da take kumfan baki? Ina su Saudiya? Ina su Qatar? Ina su Turkiya? Sai dai a hau kan mimbari a yi surutu, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba. To adam ba mu yadda ba mana, ai bai da haka mana.
Idan ya kasance America ta turo da jirgin yaƙi, ta turo da sojoji su kare Isra'ila, mu mai muka tura? Alhamdulillah, 'yan Najeriya sun tara miliyoyin kuɗi, ba laifi. Kamata a ce billions aka tara. Ina masu kuɗinmu? Ina su Dangote? Ina su BUA? Da manya-manyan wanda ban san su ba. Kamata su bada, suna son dukiyarsu, Allah sun ya mata albarka, su taimakawa Gaza, su taimaka 'yan musulmi sun taɓa jihadi. Amma sai ya kasance sai mai zuwa masallacin zai bada gudunmuwarsa, ko gudunman naira, in ka duba naira ce ana juya ta zuwa dala ta kyamushi. Allah gyara tattalin arzikin Najeriya. Habbati fillah, idan ya kasance al'ummar musulmi suna cikin kakanika yi da kaskanci, hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta, ya wajibi ne Allah zai ci nasara ki da manzanninsa. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Wannan rantsuwa ce ta Ubangiji, wa inna jundana lahumul ghalibun. Ya kai dan uwa, kwantar da hankalinka, amma ba cewa kwanta kai bacci ba, kai saki na dafi. Ina mamaki kaga wani yana bayani akan magana akan Palestine, wani professor, wani doctor, wani malami yana magana kamar takarda ke karanta, kamar labari. Labarin da yake faɗa daban, bakinsa daban, zuciyarsa daban, ba ihsas, ba feeling. Kawai irin abin da ake faɗa copy and paste. Kuma shi aka sa zai bayani akan tarihin Falastinawa. ‘Yan uwanka wanda suke kare Masjid al-Aqsa shekara da shekaru. Ahibati fillah, lokaci ya tafi. Daga cikin abin da za mu koya, za mu gane cewa abu na farko, sojojin da ake cewa ba wanda ya isa ya ci galaba a kansu, sojin Isra'ila, to mun ga ƙarshen su, sun zama kamar toys, kamar abin wasan yara. Lokacin da wannan samari suka shiga cikin garin Isra'ila suka dinga wasa da al'amarinsu. Wannan ba kuma ne illa nasara tana wajen Ubangiji. Ahibati fillah, Allah ba mu labari Yahudawa matsorata ne. La yuqatilukum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba sa iya yaƙin musulmi kai tsaye. Za ga duk sojojinsu an koya musu ne self defense da kuma tactics na kama mutane, a je gida a fasa gida a ɗauko mutum, shikenan. Amma yaƙi na hakika ba sa ciki. Wannan yaƙi ya nuna mana cewa mun gane abokan gaba na hakika, mun gane munafukai, mun san matsayin Amerika, da mun san da tuntuni, amma al'amurta ya sake fitowa. Mun san matsayin Turawa, Ingila da Faransa da Germany, mun gane su waye su. Ka san ba abokanka bane, ba masoyanka bane, ba a taɓa son ka ba. Sannan mun samu labari yaran da suka kasance da shekara 20, 30 suna ɗaukar dutse su jefi tanka ta ƙarfe, yau su ne suka girma suka je cin garin Isra'ila. Alama ce jiya ba yau ba. Kuma wannan alama ce duk mutanen da ake tattakura su, ake danne su, wata rana sai sun fitar da hakkinsu. Wani marubuci yake cewa, ka taɓa jin labarin ƙasar da aka ƙwace mata 'yanci ta samu 'yancinta ta ruwan sanyi? Ba zai yiwu ba. An ƙwace maka 'yanci, sannan ka ƙwato 'yancinka ta ruwan sanyi, ba zai yiwu ba. In ma su haɗa ka makirci da sisa ka kawo kai ka faɗa, ko kuma a zubar da jini. To Isra'ila ba ta ba Falastina 'yancinsu ba, Amerika ba ta ba, Turai ba su bayar. Sai an zubar da jini dole, muna so ko ba masu. Wannan yaƙi ya nuna mana Isra'ila ba kowa bace illa nukiliya da aka sanya ta ta fatattaka Larabawa. Isra'ila ba kowa bace illa project, wani mission ne aka yi shi don aka tsikara shi a cikin Larabawa su kasa katabus. Mu har musulmin da muke gefe, mu ma mu kasa katabus. To an riƙe jijiyar Maka da Madina, kai me za ka yi? Ba abin da za ka yi. Ana so a yi tatbi'. Me tatbi'? Wato a bada dama yadda Larabawan Gulf za su haɗa kai da Isra'ila sai kasuwanci.
Bayahude ya zo ɗakin Allah ya ɗauki hoto. Wal iyazu billah. Ana gina masu ta duniya neon kusa da su, duniyar da ba a taɓa yin ta a duniya ba, duniyar mafarki. Sun shigo inda suke cewa nan ne Jabal Tur Sina, inda Allah ya gana da Annabi Musa, nan suke nema su ƙwace. Kai inda suka sa a map za su ƙwace har da garin Makka da Madina, da ƙasar Iraq gabaki ɗaya, da ƙasar Nile a ƙasar Misira, duk waje mai alkhairi sun ƙwace. Kuma mu muna bacci, muna zaune, muna ɗauka yaƙin ba a garin mu yake. So suke gabaki ɗaya 'yan Gaza a kore su, su koma Sahara Sina. Tuntuni suka yi plan ɗin, yanzu da aka taɓa su suka ce lokaci yayi ku fita. Ahibbati fillah, makirci ne Turawa. Idan Turawan da muke ganin girman su, muke zuwa muke karɓo basussuka daga wajen su, suke ƴan uwanmu haka, ba sa jin kunyar, ba sa jin ko ta ido babu. Sun san Larabawa, wallahi sun san Larabawa, sun san me suke nufi, su ma sun san, sun sani. Ba sa son su, ba sa san addinin su, so suke su gama da su gabaki ɗaya, amma suke yin abin da suke yi. Me za ku ce mu kuma 'yan Afirka? Baƙaƙe, garabi busud, Negroes. Da ba dan Allah ya kare 'yan Afirka ba, da kuma tsoron me zai afku nan gaba, wallahi Faranshi da ta je da ƙarfin doya, ƙarfin nama, ƙarfin jiki, ƙarfin ƙwanji, ta shiga cikin Niger da Mali da sauransu. Amma tsoron me zai kasance? Ko da yanzu duniya ta fara daɗi, abinci kala-kala, tufafi kala-kala, hotels kala-kala ake, tensas kala-kala, hutu ake so, so ake aji daɗi, ba a san yaƙi. Wallahi da ba dan san duniyar su ba, da tuni an tafi yaƙin nan sun kwakwace inda aka yi musu bore. Ahibati fillah, a gurguje mu sani wannan rayuwar tamu, in yau kai ne gobe ba kai ba ne, in yau kana da shi gobe baka da shi. Mu sani cewa wannan rayuwa za mu ta mu bata. To ni da kai, me muka kaddama, me muka bayar wajen taimakon ƴan uwanmu? Na'am, da addu'a. Addu'a ta ce silahul mu'min, makamin mumini. Amma wallahi na gawa ƴaƴana, na ba su labari, America ba ta son wannan. Na nuna musu ga abokan gaba, abokin gaba ka ta farko bacin shaidan sai America sai Turawa. Masoyanka su ne musulmi, ya wani ya kai ɗana. Ka nuna musu ‘ya'yanka ga zaluncin da ake garin Gaza, san garin Gaza, san Palestine, da san Baitul Maqdis, masallacin sallam yayi Isra'i da Miraji zuwa gare shi. Ka ga ‘ya'yanka su taso da wannan kishi. Wallahi tallahi, a duk lokacin da mutane musulmi suke bacci ba a sanin wannan, an gama da al'ummar musulmi. Haka ma al'ummar ƙasar Nigeria, halin da muke ciki ya fara isa, ya wajaba mu dinga addu'a. Idan muna yi mu ƙara, halin da muke ciki yana tsamari, ya kai inda ya kai. Abincin da za mu ci, canjin kuɗin da za mu yi, biyan buƙatar da za mu yi da wahala. To wallahi in ba mu haɗuwa muna addu'a, ba ma yi tsakiyar dare, ba ma yawaita azumi da yawan sadaka, ba za mu samu nasarar da muke so ba. Ba za a yi mana maganin abin da ya addabe mu ba. Ya Allah, muna roƙonka da zatinka, sunanka kyawawa, ka mana maganin abin da ya addabe mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.